Warzuqna ijtinaba. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi 23 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Yau ita ce ranar 23 ga watan uku, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba dai, wannan har yanzu dai muna nan a wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, wanda a jiya mun tsaya aya ta 136. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 137. Qad khalat min qablikum sunanu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Ya ce
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Mu je gaba dai.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
In yamsaskum qarh.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
وليمحص الله.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
أم حسبتم.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
ولقد كنتم
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Barakallahu fik. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qad khalat min qablikum sunan. Allah ta'ala ya ce ai ya shuɗe kafin ku wasu al'ummomi, irin abin da ya faru da ku ya faru da wasu al'ummomi, har ma abin ya shuɗe ya wuce. Bi ma'ana, Allah ta'ala yana gaya wa manzansa Annabi Muhammad da waɗanda suke tare da shi, yau wannan jarabawa da kuka shiga na faɗan Uhudu da bai muku daɗi ba, to irin wannan wuyar da kuka sha ba yau aka fara ba. Qad khalat min qablikum sunanu, an yi irin waɗannan sunnoni a baya sun wuce. Sunna ce ta Allah.
A yanayin rayuwa, faɗa tsakanin musulmai da kafirai, wata rana ya ba musulmi nasara, wata rana ya ba kafirai nasara, wata rana a yi karan batta kowa ya ji jiki. Wannan Allah ya saba yin wannan dama, hakan yana faruwa. To sai Allah ya ce to qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi. Allah ta'ala ya ce ku yawo a bayan ƙasa, ku je wannan gari ku samu labarai da ilimin muka, ku shiga waccan ƙasa, ku je waccan ƙasa, ku yawo a ban ƙasa. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibina. Sannan ku duba, ku laluba, ku ga yaya ƙarshen waɗanda suke ƙaryata al'amarin Allah, yaya suka ƙare, ya suka kwashi. Domin yawo ban ƙasa yana sa ka samu labari daban-daban. Ana gane wannan ko? Wani malaminmu ya je ƙasar Jordan, shi yake gaya mana wannan, ya ce inda Allah ta'ala ya juyar da wata al'ummar da ya ce faja'alna aliyaha safilaha ɗin nan, Allah ya mata juyin masa. Idan ka je wurin, ga wurin kana gani, kai ka san wurin nan ba haka yake ba, wani abu ne ya faru. Shi yasa wurin ya koma wajen tarihi. Idan ma aka zo, waɗanda aka ba dama su je su ga wurin, nan da nan suke sauri su wuce, ba a zama a yi ta kallo. Abu ne wanda Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani kuma ya faru. Al'umma ce ta yi wa Allah shishigi har ta fusa ta Ubangiji ya sa mala'ika ya ɓaɓɓago ta daga ƙasa, ya ɗaga ta sama, ya mata juyin masa. Allah ya ce faja'alna aliyaha safila.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
To wannan aya tana nan, ta faru kuma abu ne wanda ya gudana. Allah ya ce a lokacin da suka yi wa al'amarin Allah tawaye, suka bijire wa Allah, sai Allah ta'ala ya ce sai muka yi musu wannan juyin masa. Bayan an kifar da su, an ɗaga sama an kifa su, ba wani wanda ya rage. Amma duk da haka Allah ya ce ba mu ƙyale su ba. Fa amtarna alaihim hijaratan, sai muka yi musu ruwan duwatsu, duwatsu wanda suke ɗauke da wuta, kamar a ɗau dutse a sa a wuta ya jawur. Haka Allah ya ce muka yi musu ruwan shi, ba jifar su muka yi ba, a'a, ruwan shi aka yi ta sauke musu. Kai malam, idan aka taba Allah ya fusata ba a jin daɗi. Muna ganewa? Shi yasa Allah in ya ce baya son abu, baya son mai yin abu kaza, abun nan a yi ƙoƙari a fashi. In ko ana aikata shi, to a yi ta komawa ana neman sulhu da Ubangiji. Da an aikata a ruga, ya Allah, mu ne muka tsallake abin da kace kar a yi muka yi, ya Allah a yi haƙuri a yafe mana, mun tuba kamar yadda muka ji ba. To idan kuna tuba sai Allah ya kau da kai kamar ba ku yi ba. Amma idan kuna yin abin da kuka ga dama, kuna tsara yadda kuke so, to babu abin da za a yi wanda zai ba da ma'ana. Jama'a muna gane wannan? Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu. To sai Allah ya ce ku je ku zagaya, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku ga yaya ƙarshen masu ƙaryatawa ya kasance. Sai Allah ya ce hadha bayanun linnasi, wannan alqur'ani yana ɗauke da bayani ga mutane. Ana ganewa? Duk abin da mutane suke son sani su karanta ƙur'ani. Shi yasa duk wanda yake so mu ɓace ko ya halakar da mu, farkon inda yake yaƙan mu nisa ta mu da karatun ƙur'ani, ko mu ko 'ya'yanmu. Sai a wayi gari alƙur'ani shine na ƙarshe a wajen ku. To duk yadda za a yi ko sai an ji muku rauni. Misali yanzu mutum ya je digiri 3 a alƙur'ani, digirinsa na farko ƙur'ani, digirinsa na biyu ƙur'ani, digirinsa na uku ƙur'ani, har ya profeso a ƙur'ani, za ka ga shine na baya a cikin muhasali ma bai da aiki a gwamnati. Idan ka ga gwamnati ta nemi mai ƙur'ani, ta shiga uku, ta ji bala'i, ta ji duka. Sai a ce a zo a karanta ƙur'ani a yi addu'a. Ba haka suke yi ba? A zo a yi addu'a, a kira malamai. Su ko malamai maimakon su yi banza da su sai su zo ɗin. Ai da sai kowa ya banza da su. Cewa muna da wani aiki nan muna yi. Addu'a a gaya wa Allah matsala, kar ku fasa, ku yi a cikin zauren ku, amma kar ku je in sun kira ku. Ana ganewa?
Duk sun kira ku kuki zuwa. Duk ƙasar da ta mai da mai alƙur'ani ba kowa ba ne a tsarin mulkinta, babu yadda za a yi ta nasara. Yau tana matsalar wuta, gobe tana matsalar gidaje, jibi tana matsalar kaza. Alƙur'ani ne ba komi ba kai, amma lalle ka cika jahili. In dai ka ɗau ƙur'ani ba komi ba, malam, ba wanda ya kai ka wauta. Babu abin da ya kai ƙur'ani, babu kuma wanda ya kai mai ƙur'ani. Wannan ita ce gaskiyar magana. Hasali ma Allah ya wato jagwalgwala mana lamarinmu ne saboda aje ƙur'ani mai da shi baya. Ku nemi littafin nan ku karanta, Sahihu Kitabil Fawaid na Ibnul Qayyim, Allah ya ji kansa. Yayi magana akan hajarul Qur'an a ƙarƙashin waƙalar rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wannan aya tana cikin Suratul Furqan, aya ta 30. Annabi ya ce, ya Allah, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. Al'umma ta sun riƙe wannan alqur'ani abun kauracewa, sun mai da qur'ani ba komi ba, sun aje shi gefe guda. Annabi ya kai wa Allah kuka. Annabi ya kai kuka, ba a saurare shi ba. Ana ganewa? Annabi ya a wancan lokacin fa ya ce an ƙaurace wa ƙur'ani. Da yanzu annabi yana da rai, ya za a yi ya kalle mu? Idan baka gane ba, Ibnul Qayyim sai ma fashin baki, sai ce hajarul qur'ani anwa. Ƙauracewa alqur'ani ya kasu gida gida. Akwai hajaru sama'uhu wal isga'u ilaihi. Akwai waɗanda inda suka zirma sun ƙauracewa sauraron ƙur'ani da jinsa da karanta shi, wannan ba ruwansu. Akwai kuma waɗanda suka yi hajarul imani bihi, hajarul imani bihi, sun ƙaurace wa imani da ƙur'ani. Ga dai ƙur'anin amma san ba su yarda da shi ba, don haka da shi da babu a wurinsu da ɗaya ne. Ko da ko suna raya su musulmi ne, amma dai ba ruwansu da ƙur'ani. Akwai kuma hajarul amali bihi. Akwai waɗanda sun ƙaurace wa aiki da ƙur'ani. Yau da za a ɗauko wannan alƙur'anin a ajiye, a cikin alƙur'anin nan kaso 10, kashi 9 ba ma aiki da shi. Kashi 9 a wajen aure sai abin da muka ga dama muke. Ga dokokin Allah wajen aure, mu kuma ga namu. A wajen kasuwanci ba ruwanmu da ƙur'ani. Sai idan mutum ya yi ɓarna, ya yi ɓaran ma, ya tara kuɗinsa, sai ce gabata malam, ni ne na yi kaza, mai hukunci na? Bayan ya riga ya gama, ya riga ya abin da zai, ya tara kuɗinsa, ya samu abin da zai samu, sannan yake neman fatawa. Ita ma fatawar ƙila an bi ta da sadaka, sai malami ya ba da fatawa daidai buƙatar shi. Ba shi ne ba ƙauracewa aiki da ƙur'ani. Sai kuma hajarul hukumu wa tahakkumu ilaihi, ƙaurace ma hukunci da alƙur'ani da kuma kaiwa alƙur'ani hukunci. Duk wanda ya tsallake limamin unguwarsu dan suna rigima da matar shi ya je kotu, yadda ya ƙi sauraron sulhu a nan, can ɗin ma sulhu za mai. Kila ma alƙali ya haɗa shi da prosecutor, ce kai, listen to them, ka musu. Bai ma kai ya saurare ka ba. Duk abin da limamin da ya ɗaura ma aure da ƙur'ani da sunna bai iya warware ma ba, ka je kotun ka ga za a warware? Ba abin da za a yi maka, sai dai tona asiri. To amma sai mu ɗauke kafa mu je inda muke so. Daga ƙarshe ya ce ƙauracewa magani da alƙur'ani. Akwai wasu hajarul ƙur'an ɗin da yawa, amma ko wannan ka kalla, ina ne ba mu faɗa ba, a ina ne ba mu zurma ba? So don haka bin dokokin Allah sau da ƙafa shine zaman lafiya. Bin dokokin Allah sau da ƙafa shine mai zaman lafiya. Sannan babu wanda yake yin bayanin alƙur'anin nan sai Annabi Muhammad. Wani wurin fassaran ma ba ka iya ganowa. Larabawa fa da aka sauke alƙur'ani a cikinsu, to wani abin ba sa gane fassarar shi sai sun dangana da larabawan ƙauye. Kalmar da Allah ya ce Allan ya hur a ƙur'ani ko?
إنه ظن أن لن يحور.
Tunda mala ya kawo aya gaba ɗaya, innahu dhanna allan yahur, lallai shi yana tsammanin ba zai dawo ba.
Kalmar yahuru duk Makka aka rasa wanda ya san ma'anarta. Larabawa, Ƙuraishawa, dangin manzon Allah, aka rasa wanda ya sani. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, suka ce kai to fa suna cewa annabi yaro, yaron nan fa kada ya ci galaba a kanmu, ya kuke ganin za a yi? Suka ce ai zama bai gamu ba, mu aika wani mutum ƙauye ya nemo mana fasara menene ya huru, kar mu ji kunya. Innahu dhanna allan yahur. Su dai sun san ina ya je koya harshen nan in ba wurin su ba, amma yau ya zo da abin da ba su sani ba. Aka tura ƙauye, wanda ya je nemo bayani tun kafin ya shiga gari ya tadda yaro yana 'yan harbe-harbe, ya harba kibiya sama, ya ce zanna sahami haza allan yahur, ce wannan kibiyar tawa sai koli take yi kamar ba za ta dawo ba. Ashe ya huru ma'ana shi yarji'u. Subhanallahi. Sai aka dawo. Yanzu yaron ƙauyen nema ba a shiga wurin iyayensa ba, ya warware karatun. Wannan ya gwada ma ƙur'ani nan daga wa yake? Daga Allah yake. Idan ka ga mutum bai bi ƙur'ani ba, ba ya da rabo ne. Ashe kenan yadda Allah ya sauke ƙur'anin nan yana buƙatar bayani daga wa? Annabi Muhammad. Ko balarabe bai iya gane ƙur'ani sai ya haɗa da fassarar manzon Allah. Ana ganewa? Amma sai muka samu 'yan tatsi ne, sai mutum ya ce maka wai ba a aiki da hadisi sai ƙur'ani kaɗai, in ƙur'ani ƙarara, ƙur'ani zalla, ƙur'ani kaɗai, wai shi za a aiki da shi. Ya ce ba za a karɓi sharhin da annabi ba, ba za a karɓi sharhin da almajiran annabi suka yi ba, shi kuma ya zauna a kujera yana sharhi. Don Allah ka duba irin wannan. Ya za a yi kai in karɓi sharhin ka kai, amma in ƙi karɓar na annabi? Kuma ga ka kai kana bayani, ga shi kana bayani. Nassin Ƙur'ani ya ce maka idan mace mijinta ya mutu ya batta a gida, za ta zauna a wannan gidan mata'an ilal hauli ghairi ikhraj, za ta ji daɗin shekara guda ba tare da an fitar da ita ba. Shekara guda tana gidan mijinta ghairi ikhraj. Sannan kuma Allah ya zo ya saukar da ayar gado. Sannan Allah ya saukar da mace za ta yi takaba wata 4 da kwana 10. Duka wannan sai ka tattara ka ga yaya annabi ya yi bayani, me ake nufi. Ana ganewa? Mutum yana rasuwa yau aka kai shi kabari muka dawo, za a raba gado. Idan ba ta da ɗaki zai ta koma gidan babanta, a raba masu gida a ba su gidansu, kowa ya bashi kason shi. Shine adalci. Ta zauna shekara lokacin ba a ba da gado kenan. Amma in dai za a raba gado cir, ana ba ta, in nata ya kai ɗaki ta zauna ɗaki, in rabin ɗaki ne ta zauna rabin ɗaki, in ba ta samu ma abin da Allah ya ci da ta a bata ta yi mai ta yi gaba. Wannan shine adalci. Jama'a muna gane wannan? Domin wa'annan marayun a ciki yaro an bar shi maraya ɗan ƙarami yana goye, a kuɗinsa na gado za a riƙa sai mai madara, mai sai mai madaran ya rasu, yanzu a kuɗin shi na gado za a mai, za a riƙa sai mai madara, za a riƙa sai mai kaza, za a riƙa mai kaza. Sai dai in wani cikin ƴan uwansa manya ya tausaya masa, in ya ƙi tausayawa ba sai a masa da me? Da kuɗinsa. Jama'a muna fahimta? To zai irin wannan sarƙaƙiyawa zai iya warware ta? Ƴan tatsi ne? Ha wallahi ƙarya ne, ba su iyawa wallahi. Suna da yawa irin wannan cikin Ƙur'ani, suna da yawa. To kaji da Allah ya ce wadda ba ta haila, ya ce wallati wallahi lam yahidna, wadda ba ta haila ya idda ta yake? Wadda ba ta haila, wace ce wadda ba ta haila? Idan ka ce tsohuwa ce, sai in ce ina annabi ya ce tsohuwa ce? Ko ba haka ba? Allah cewa yi wanda ba ta haila, ita wadda take haila za ta yi jini 3 shine iddata. Mata mai ciki in ta haihu shine iddata. Duk na sake maka Qur'ani ya faɗa. Sai ce da wadda ba ta haila wace ce? To wa ya faɗa haka? A to shikenan ka dawo hadisi, mun zauna lafiya. Dama rigimar mu shine a yadda annabi ne zai bayani. Mutum biyu ne ba sa haila, tsohuwar da ta daina da kuma yarinya karama wadda bata fara ba. Wannan ko bayani a ina ke? A hadisi yake. To mu shi yasa muka ce ba a iya yin fassara sai da me? Sai da hadisin. In ba hadisin rudewa za a yi. Domin in na faɗa baka yadda ba, kar ka yi zaton in ka faɗa ni in yarda. A yadda ka auna min haka zan auna ma a irin mudun da ka auna mu. Ko ba ka ba?
Ai na faɗa ka ƙi, kai ma ka faɗa in ƙi, kai dai ba balarabe ba ne, ni ma ba balarabe ba ne. Cewa aka yi wadda ba ta haila, kawai ba bata wadda ba ta haila, wace ce ita? Kai idan ka ci gaba da tsakuro rigingimu a cikin Qur'ani wanda ba su iya, ba mai iya warware su sai Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ta'ala ce wa anzalna ilayka dhikra, haƙiƙa mun saukan maka da wannan littafi na Alƙur'ani ya kai Annabi Muhammad, litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayani, bayanin sallah, bayanin azumi, bayanin hajji, bayanin zakka, bayanin haila, bayanin nifas, kai wa mutane bayanin komi, litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Babu ruɗaɗɗe bugagge cikin mutane irin wanda ya ce ba za a aiki da hadisi ba. Ya fi kowa ruɗewa kuma ya fi kowa haifar da matsala. Domin akwai mutanen da gaba ɗaya ba sunansa a gado. Gab muke da mu shiga Suratun Nisa'i a yi magana gado. Ƙarshe shi ma mai magana ba sunan shi a gado. Sai mu ga yadda zai yi. Dole sai an yi aiki da hadisi, shi ne zai iya warware wannan matsalolin. Kai ba hadisi kaɗai ba, har da bayanin malamai. Akwai abin da ba shi a nassin hadisin, sai malamai su yi bayani, sai su yi istinbadi, su yi kiyasi, su fidda hukunci. Duk ga nan su bai yiwuwa a zo ƙasa ba wani abu suke nema ba, jikokin Mai Tatsi ne face neman fitina. Ana ganewa? Akwai wani cikinsu a Katsina, 'yan Tatsinan ne, da ya ji daɗi sai ya saki baki, sai ya fito da abin da ke zuciyarsa. Yake cewa Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne, kakansu kenan fa wanda ya haifar da bala'i a Najeriya, cewa ba a yi masa adalci ba, abin da gwamnati ta yi masa ba adalci ba ne. Ya yi maganganu munana da aka yi mashi ca, kaga aƙida ta fito ko? Dama shi ubansa yana cikin wanda aka yi yaƙin Mai Tatsi ne da shi. A wannan aƙida ya mutu kuma a haka ya ɗora 'ya'yansa a kai. Sai ya fito da aƙida, ka san idan abu ya yawa zai fito. Tuku sai ya bayyana wannan aƙidar, ya kuma yi kausasan maganganu akan gwamnati da ta faɗa da Mai Tatsi ne. Yin wannan magana da ya yi aka yi masa ca, sai ya fito ya ce ya janye waccan magana da ya yi. Bi ma'ana kafin su ƙara shiryawa. Ana ganewa? Dole ne gwamnati ta sanya idanu akan 'yan Tatsi ne. Mutanen nan sun haifar da yaƙi a ƙasar nan, an gani ba ɗaya ba ba biyu ba. A lokacin da Mai Tatsi ne, Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne yake ba ƙauye, ba gidaje, ba ya da ilimin boko, bai da wayewa kai, ka duba bala'in da ya haifar, yadda ya taɓa ƙasar nan. An yi rigima da almajiransa a Funtuwa, an yi rigima da su a Kano, an yi rigima da su a wurare, a matsayin shi na bagidaje. Bare yanzu 'yan Tatsinan yanzu ba haka suke ba. Na farko dai suna da international connection. Za ka ga ɗaya daga ciki wani masussuka har ƙasashen Laraba yake zuwa, masu irin wannan aƙida yana samo kuɗaɗen da yake zuwa yana yin abubuwan da yake yi. Saboda ko ba jima ko ba daɗe sai sun haifar da fitina. Wannan ƙa'ida ce, ka rubuta ka aji. Kwanan baya da ya samu wuri, wannan masussuka fa wai har fitowa yake yana cewa wai babu ɗan ta'adda irin Ahlus Sunna. Kaga wannan ƙarya ce, zalunci ne. Ba a taɓa yaƙi da Ahlus Sunna ba a ƙasar nan. An kashe Ahlus Sunna inda baka zato da inda baka tsammani. Je muna tare da wani limami daga cikin limamanmu na Ahlus Sunna, muna magana ce ai shi mahaifinsa tun yana matashi ƙarami mahaifinsa ya rasu. Ya ce yana cikin waɗanda aka zo da bindiga ana wa'azin Izala, aka yi harbe-harbe, an harba tare da mahaifinsa a wannan waƙiya mahaifinsa ya rasu. Sai dai ka ji an kashe Ahlus Sunna, ba dai Ahlus Sunna ya kashe wani ba. Ka gaya min inda Ahlus Sunna ya kashe wani. Amma in Tatsi ne fa, tun da suka tsira a Najeriya ake fitina da su. Ya kamata gwamnati ta riƙa ɗaukan mataki, ba sai abu ya lalace ba. Ana kallon Tatsinan nan har ya girma ya haifar da matsala. Ana kallon Boko Haram har ya girma, ba magana da Malam Jafar bai yi ba. Ya ce ga wata fitina fa, ga wata wuta a cikin murhu, a yi ƙoƙari a zuba mata ɗan ruwa kaɗan ta mutu.
Idan ba haka ba, in ta baro murhun nan, to nan gaba ko tankunan ruwa 100 ko tankunan ruwa kai ta zubawa, wutar ba ta mutuwa. Rigimar Boko Haram, sarki nawa ya tafi gudun hijira? Sarki mai mulki a jihar Borno da ainihin jihar Yobe, sarki nawa ya bar masarautarsa ya tafi gudun hijira? Nawa aka yi? Har yau 'yan Najeriya da yawa suna Nijar, ko ba haka ba ne? Da fitinar ta zo har yau ta mutu. Nawa aka kashe akan rigimar Boko Haram? Ko kwanan baya an ce an rasa soja ya fi 12,000 a faɗan Boko Haram. Wannan report ne aka fitar. Da an saurari Malam Jafar, haka za ta faru? Ittaqu firasatal mumin, ku ji tsoron hangen nesan mumini, fa innahu yanzuru bi nurillah, yana hange ne da hasken Allah. Wanda yake masanin Allah, akwai abubuwan da Allah yake haska masa, ya nuna masa, ya wa mutane bayani cewa a yi abin da ya dace. Idan ba haka ba, Bahaushe ya ce jiki mai magayi, kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba, kuma an gani ko ba gani ba? An gani. To babu ƙungiya da tafi 'yan tatsi ne bala'i. Kaga Boko Haram, kaga Shi'a, akan 'yan tatsi ne ba komai ba ne su. Taurin rai ba kamar 'yan tatsi ne. Sannan 'yan Shi'a, kaga waɗannan 'yan Shi'a da kake gani, Allah ne ya kawo ƙarshen abin da suke ƙullawa ko suke kafawa a Zaria. Wallahi malam, da yanzu ba sai inda ake ba. An kai lokacin da fa hanyar gidan malaminsu, ko da akwai matakka a layin, in ƙarfe 9 dare baka isa ka shiga layin ba. In dai malam ya wuce, sai a ce a tunda malam ya wuce, sai dai an rufe layi, sai da safe ka dawo. Gwamnati to kaji gwamna sun sha su hana gwamna wucewa lokacin da suka samu gwamna mai sauƙi, sai dai gwamnan ya zagayo. 'Yan Shi'a da aka zo lokacin Malam Nasiru El Rufa'i, bawan Allah, ai Malam Nasiru El Rufa'i namijin duniya ne, ko ba ka son shi kar ka so shi, in kana kin shi ka ƙi shi, mu ya mana amfani kuma mun san amfanin shi. Malam Nasiru El Rufa'i ya mana amfani fiye da abin da baka zamani. Ya ce a'a, akwai shegattakar da ba zai ɗauka ba, shi ba a gwamnati biyu, shine gwamna, don haka dole a gane waye gwamna waye ɗan tasha. Ai ko an gane. Malam Nasiru El Rufa'i namijin duniya. Ai mulki ba a yin shi da wasa, ba a mulki da wasa. Kana gwamna, wasu tsirarin mutane su ce waƙa je ka zagayo. To idan mutum yana zalunta al'umma, akwai ran da Allah zai hada shi da gamansa. Idan ba marasa hankali ba, ya za ku ce chief of army staff wai ba zai bi wannan hanyar ba? Akwai hankali? Ka kawo wasu 'yan zafin kai ka zuba a hanya, ƙauyawa, gidadawa, jahilai, wawaye, ka zuba a hanya, zai wuce ka ce wai ba zai wuce ba. Ai duk kowa ya ga bidiyon yadda ake ta ɗauki ba daɗi da su. Dole a yi maganin su. Ba a yin daula dakhila daula, ba a cewa ga gwamnati kuma ga wata gwamnati. A'a, ya kamata a tantance a san waye gwamnatin. Ba sojoji suka tsokane ku ba, haka nan sojoji ba su kai musu hari ba, sai da suka kawo sojoji hari, suna jifan su, mutane na gani. Me yasa ba mu so mu faɗi gaskiya? So idan aka rena soja, don Allah wa ya rage? Dama an rena 'yan sanda, ko ba rena su ba? To idan aka rena soja, ka gaya mu wanda ya rage. Ce jami'an tsaro sun cire hannunsu ba gwamnati. A yau wani sai ya ƙwace matarka, a yau wani sai ya ƙwace gidanka, a yau kai in ma ya baka da rai kenan. Ba haka ba ne? Ashe gwamnati menene? Rahama ce. To duk wanda yake so ya tada hankali ya zama ba gwamnati, shi ai maganinsa. Kuma ya zo a musulunce, manzon mu Annabi Muhammad ya ce idan kuna ƙarƙashin shugaba ɗaya, wani ya yi tawaye, ya kafa ƙungiyar tawaye, ya raba kai wanda zai haifar da yaƙi a ta mutuwa, sai Annabi ya ce wanda ya raba kan nan, fadribu unuqahu, ku sara kansa. Sai Annabi ya ce ka'inan man kana, kowane ne ku kashe shi. Mutuwar shi kadai ta fi sauƙi akan ya haifan muku da yaƙin cikin gida. In baka san yaƙin cikin gida baka kalli Sudan, jiha ɗaya baka ganin komai, jiha ba komai ba kowa.
Yaƙi ba alheri ba ne, amma kullum 'yan Shi'a abin da suke so su haifar da yaƙi. Ni mamaki na da gwamnatin Najeriya, abin da take iya maganinsa ba za ta yi maganinsa ba da wuri, sai ya zama mai, sai ya zama matsala. Ba muna fata ba ne, amma muna faɗin waƙi'i ne. Mutane biyu yana da wahala a ƙare da su lafiya. Da 'yan Kala Kato da 'yan Shi'a yana da wahala kaga nan gaba ba sai an yaƙi da su da mutanen gari ba, yadda suke damun al'umma. Amma kaga 'yan ɗariƙa, a'a, ka dai basu da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da bid'a, amma da wuya ka gansu da yawan rigima a dai iya abin da muka sani, domin duk abin da ka faɗa za ka maimaita gaban Allah. Iya abin da muka sani game da su kenan. Za a zo a taro a ta ihu. Ko ɗazu ne ina kallon wani bidiyo, wai an yi taro a Zariya ne ko ina ne akan cewa takalmin manzan Allah ya fi kowa. Taron takalmin manzan Allah ya fi kowa. Wannan ba matsala ba ce, alama ce da ke gwada ma zurfin jahilci da al'umma ke ciki. Abin da ya kai ya kawo yanzu, misali, ko da abin da suka faɗa haka ne, to kuma an ce a yi taro don takalmin annabi. Kaga sabuwar ibada ce da ta tsira a bana. To irin wannan khurafat da irin wannan shirme za ka samu cikin ɗariƙa. Amma dai yaƙi da gwamnati, a iya sanin mu ba mu taɓa ganin ɗariƙa na yaƙar gwamnati ba. Ana ganewa a zahiri. Amma kaga Shi'a, ita fa Shi'a har gwamnoni sun naɗa yanzu, kowace akwai gwamnan Abuja, akwai gwamnan Kano, akwai kowace jiha tana da gwamnan ta fa. Haka yan Shi'a suke, kawai suna jiran lokaci ne su tura gwamnati su su hau. To duk mutumin da yake shirin tura gwamnati, ai ba buhun auduga za ka ture ba. Tura gwamnati wasa ne? Menene abin da zai biyo baya? Eh, yaƙi ko? To ko in dai za a yi yaƙi, malam, sai rai ya ɓaci. Ka dai ga ce ana yaƙi da gwamnati da 'yan Shi'a, wallahi gwamnati zan shiga mawa, dan na tabbatar gwamnati za su banne in yi sallah, su ko Shi'a ba su bari na da rai. Ai muna faɗin wannan ne a fili, san tsakaninmu da su ba wani mutunci. A'a, mu duk wanda bai ganin mutunci Abubakar ba mu ganin mutuncin shi. Yau dai ana yaƙi da gwamnati da 'yan Shi'a, to mu za mu shiga ma gwamnati ne, mu ƙarfafe ta da addu'a, mu ba ta duk gudunmuwa, domin a gwamnatin nan 'ya'yanmu ne sojoji, ko ba haka ba, da 'yan sanda da jami'an tsaro. Yanzu haka maganar da nake ma, ƙannai na biyu, ubanmu ɗaya, duka sojoji ne. Yaya? So da ni na yadda da gwamnati, kuma duk ni na sa su a aikin soja, so na yadda da gwamnatin ƙasata. So bai yiwuwa wanda ya zo yana so ya faɗa da gwamnati sai kuma in goyi bayan shi, wallahi ƙarya ne. Shi kuma bai da wani abin da ya kawo, so ko suke su ɗau ƙasar su danƙa wa Iran. Ba zai yiwu ba. Sojojin nan ƙannanmu ne, ‘ya'yanmu ne, ‘yan uwanmu ne da iyayenmu ne a ciki. Duk wani sojan da aka kashe sai kaga ɗan uwan wani ne, kila ma ɗan makwabcinka ne. Ba ‘ya'yanmu muke tura sojan ba, ba su da ‘yan sanda ba? To ya kuma za a ce sun zama ɗagutu? Mu yadda ba ɗagutu ba ne, ba haka ɗagutu yake ba. Jama'a muna fahimta? Matsala ce fa ba ƙarama ba, shi yasa muke haskawa gwamnati kafin abin ya zama mai out of control. Haka 'yan tatsini, haka 'yan tatsini. Allah muke roƙo ya tsare mu. Don haka kullum in aka zo irin wannan gaba, don abin yana ƙara ƙarfi ba dare ba rana, ana fito da salo iri-iri ba dare ba rana. Mu kuma mun yadda da cewa dole ƙasa ba ta zama lafiya sai da gwamnati, duk da cewa gwamnatin wasu abubuwa da suke ba mu yadda da ita ba a kai, ko ba haka ba? Akwai abin da ra'ayinta ne na saba mata, kuma in ce abin da ba daidai ba zan faɗa mata, amma ina nan ina mai biyayya ga gwamnati. Na yadda da ƙasata a matsayin Najeriya. Na yadda cewa Najeriya nan ƙasa ce mai shugabanci mai 'yancin kanta. Ba mu da buƙatar sanya baki daga Iran. Iran daban, Najeriya daban. Idan Iran tana da matsala can ta ƙarata, in Saudiya tana da matsala can su ƙarata. Saudiya ƙasa ce mai zaman kanta, Iran ma ƙasa ce mai zaman kanta, Najeriya ma fa ƙasa ce mai zaman kanta. A ƙyale mu mu ji da abin da yake gaban mu, kada a riƙa jono mana fitina. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Kuma kullum mu ci gaba da addu'a, duk mai so ya tsoma Najeriya cikin fitina, Allah ka yi mana maganinsa. Duk mutumin da yake so ya tsoma ƙasar nan cikin fitina, Allah ka yi mana maganinsa.
Mu ci gaba da addu'a, kada mu gaji. Zaman lafiya alheri ne. Haka kawai yanzu ana zaune haka sai ka gansu sun wuce nan, maza da mata suna daga tuta suna zagin bayin Allah. Akwai ranar zagin Aisha matan manzon Allah, akwai ranar zagin Abubakar, akwai ranar zagin Umar. To ko iyayenmu sun fi mu kirki, bare wanda suka mutu shekara 1400. Iyayenmu nan kusa sun fi mu kirki. Ka zo kana zagin su. Wani mai zagin su shi ubansa ma dan iska ne, amma bai zagi ubansa ba. Wai kariya ce fa ake sa ma gilas a ɗaura mata jan kyalle, baƙar kariya, ana tafiya ana mata bulala. Wannan ita ce Aisha matar Annabi. Wannan shine fa abin da ake yi a yawo. Haka za a yi a Zaria, haka za a sauran jihohi da sauran sassa. Idan sun fito sun gaba wanda ya kula su, sai su jefi 'yan sanda, su jefi police station, su yi ta faɗin maganganu. Wai ba su komawa gida sai an zub da jini, saboda a zubar da jini a ɗau hoto a kai Iran a ba su kuɗi. In an faɗa su ce ba haka ba ne. Ai in za ka fito kai shi a gaske, kai shi a gaske, a sannan shi'a ne kai. Amma kana shi'a kana ɓoyewa bayan labulan matarka, ai ba ɗan shi'a ba ne kai. Mutum ɗaya ne ɗan shi'a gaskiya, kuma ina jinjina masa. Wani ɗan shi'a ne daga Nijar, wani Sama'ila Konni, sunan shi Ismail Konni, ɗan shi'a ne daga Nijar. Wannan shine ɗan shi'a gaskiya, ba munafunci. Ya ce duk ɗan shi'a da bai tsine ma Abubakar bai tare da mu, dan ba ɗan shi'a ba ne. Idan ma zai fara sai ya ce ya Allah ka tsine wa Abubakar, ka tsine wa Umar. Wannan kasasuwan sananan kuma Allah ya taimake mu da Hausa yake magana. Kaga ya rage mana aiki. Mun faɗa an ce ba haka ba ne, to shi ya faɗa kuma ya ƙalubalanci 'yan shi'a gaba ɗaya na duniya masu magana da harshen Hausa. Idan akwai wanda zai fito ya ce Allah jikan Abubakar, ya fito, shi gashi gashi. Kuma in yi magana su yi tsit, ya ce musu munafukan banza, ku fito a gane cewa ba mu ba Abubakar. Kaga mu haka muke so, mu ma a gane ba mu ba shi. Ya ko ba haka ba? Mu muna tare da Abubakar ne da Umar, kuma muna fatan inda Allah zai sa Abubakar ranar lahira, Allah ka samu a can. Ya Allah, inda za ka sa Umar, ya Allah ka kai mu can. Inda za a sa su Mu'awiya, duk a yi can da mu. Yauwa, mu mun yarda da su, kuma mun yarda musulmai suka mutu. Magana fa ba karama ba ce. Muna fa da 'ya'ya, baka sani ba sai ɗanka je shiga wannan shirgin ana yi da shi, ya riƙa ma kallon arni, kana ba shi abinci yana ci, yana bulbul kuma yana zagin ka. Duk wanda ɗansa zai iya zuwa university ya yi taka tsantsan da faɗawa ɗansa shi'a. Sun riga sun kama university, yanzu sun kama ma'aikatan gwamnati. Yau a ƙasar nan fa har minista ake ba su, a ba su mukami a gwamnati. Asibiti da yawa zaka je ka ga mutum na hantaraka yana daka matsawa, gashi kuma da irin siffarka kamar musulmi, ashe dan shi'a ne. Akwai fa matsala jama'a, kuma wannan matsalar dole a fito da ita, a san da ita. Kuma wanda yake da buƙatar shafuka tun daga TikTok zuwa Facebook zuwa wurare, ka nemi shafin wannan Sama'ila Konni, wannan ɗan Nijar ɗin. Idan kana so ka san shi'a ta gaske ba munafunci, to ka je shafinsa. Shi gaske yake faɗi, kuma yana ƙalubalanta 'yan uwansa. Kaga ai alhaqqu ma shahida bihil adu, iyakarta kenan. Ma sai a cewa ana musu sharri ne. In dai dan shi'a ne ya sallah sai kaga ya haka, ko da ko ba a gani a munafunci sai ya haka, bi ma'ana Allah ya tsine wa Abubakar da Umar da Usman. Wani irin musulunci ne wannan? A iya musulunci ba Abubakar aminin manzo Allah? In dai banda ma ƙarshen zamani da annabi ya ce za mu ga fitina iri-iri, kai za ka yi tsammanin aje zamanin da za a zagi Abubakar? Wannan abu yana mun ciwo, ba ɗan ƙanƙanin ciwo ba. Ba mu san meye makoma 'ya'yanmu ba idan mun koma ga Allah. A cikin al'ummar da za ta yadda ana zagin Abubakar a cikinta, wannan al'umma ba ta taɓa samun nasara, ba zai yiwu ba. To kaji inda kuma muke da nau'in haɗaka da 'yan ɗariƙa kenan. Kaga su 'yan ɗariƙa ba su yadda da wannan. An lura? Ba yadda za a yi ɗan ɗariƙa ya yadda a zagi Abubakar ko Umar ko a zagi matar manzan Allah. Wani lokaci da aka tambayi Sheikh Dahiru Bauchi, aka ce wasu mutane suna zagin Aisha sun ce ba uwarsu bace, ya ce sun yi daidai kuma gaskiya ne.
Don ba uwarsu bace, domin ita uwar mumine ce, su ko ba mumine bane. Ai shikenan ko? Yawa. Ce domin Allah ya ce wa azwajuhu ummahatihim, matayen manzan Allah uwayen mumine, to su waɗancan ba mumine bane. To don haka ka gani in sun zagi, ai ba abin mamaki bane. Kuma haka ne, an lura wannan shine fahimta kenan, fiqhu kenan. Eh, shikenan an gama magana. Ko da kaga an yi haɗaka tsakanin ɗariƙa da shi'a, to 'yan shi'a ne suka yi aron masallaci kafin ɗariƙa su ƙwace masallacinsu. Tafiya ba za ta ba. Shi ɗan ɗariƙa malami ma bai yadda a zaga ba, ko ba haka ba? Da waliyansa, bare kuma ƙarshen waliyai su ne su Abubakar. Duk wata ayar walittaka kansu ta sauka, su kuma inda su suke da sauƙi kenan. Jama'a mun lura da wannan, kowa a aje shi a wurinsa. Allah ka gyara zuciyarmu. Wa'annan miyagun aƙidu da suke bullowa daban-daban suna hargitsa al'amura. Musulunci ya zama cikin hatsaniya. Wani ya zo ya musulunta, bayan ya gama musulunta ya ce a wace ƙungiya za ku sani? Ya musulunta fa, ya karɓi musulunci, amma ya ce a wace ƙungiya za a sa shi? Yana jin Hausa sarai, yana gane duk rigimar da muke da zagin juna. Ya ce to wace ƙungiya yanzu ni wace ƙungiya nake? Wannan rigima wa ya janyo ta? Wanda ya zo ya ce a riƙa zagin sa Abubakar, shi ya janyo ta. Da wanda ya ce ba za a ɗauki fasara annabi ba, shi ya janyo ta. Inda ba su kawo wannan ba, musulunci ya taho lafiya lau. Mutum in ya koyi addini da an karanta masa aya sai a ce ga yadda annabi ya fassara. Almajiran manzan Allah fa kenan. Su kuma su koya wa almajiran sai ce ga yadda annabi ya fassara mana. Su kuma almajiran waɗannan su ce ga yadda annabi ya fassara wa almajiransa, mu kuma muka ji daga gurinsu. Abu yana tahowa har ya kawo gunmu. Yadda Qur'anin ya zo ƙira'atan, haka kuma ya zo tafsiran, haka kuma ya zo da bayanan. Shi ne Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mala ya karanta mana. Allah ce mun saukan maka da alqur'ani litubayyana linnasi, dan kai mutane bayani. Ya za a ce annabi bai yi magana ba? Annabi kurma ne? A ce kawai qur'ani. To in ka ce ai aiki da qur'ani kadai, abinda nake so daga gurinka shine kawai ka zo ka zauna ka karanta mutane qul huwallahu ahad, ai duk kun gane, Allahu samad, ai duk kun gane, lam yalid wa lam yulad, ai duk kun gane, sai ka tashi ka tafi. Amma in dai kai kana da hurumin ka yi bayani, to malam annabi ya fi ka hurumi, domin kai ba a saukan maka da qur'ani. Ana gane wannan? Daga ƙarshe wallahi jama'a, ku je ku nemi ilimi. Wa'azi kadai bai isarwa, ku je ku nemi ilimi gwargwadon ilimin ka. Yanzu waɗanda aka fito da su yau cikin tsakiya azumi, wai su zo taron kare takalmin manzon Allah. Kai ka sai san masu ilimi ba za su yarda da wannan. Ana amfani da rashin ilimin ka ne a wasan kura da kai. Kuma wani sabon karatu, kuma wannan daga yau sai kaga an sa wannan ranar duk shekara ana taron an samu sabon addini, taron takalmin manzon Allah. Wata rana ai taron hulan manzon Allah, wata rana ai taron sandar manzon Allah, wata rana ai taron alkeban manzon Allah, wata rana ai taron asuwakin manzon Allah, wata haka za a ci gaba da yi. Kaɗan za a fara abu kamar wasa sai koma mai. So don haka mu sani cewa duk abin da zai je dawo, to dai wannan alkur'ani bayanin ne linnasi, shi ne littafi ɗayan ɗaya wanda ya zo ya mutane bayani, wa hudan, kuma ƙur'ani shi kaɗai ne shari'a, wa mau'izatul muttaqin, alkur'ani shi kaɗai ne wa'azi ga masu tsoron Allah. Sai Allah ta'ala ya lallashi masu imani. Sun wahala, an karya wani, an ji ma wani rauni, an yi ma wani, duk an musu jina-jina. Sai Allah ta'ala yake cewa wala tahinu wala tahzanu. Allah ce kada ku yi rauni, kada kuma ku yi bakin cikin abin da ya same ku, wa antumul a'launa. Allah ce ku ne sama. Wannan faɗan da aka yi aka ji muku rauni nasara ce, har yanzu ku ne sama. In kuntum mu'minin, in dai kuna da imani to kuna nan ku ne sama. In yamsaskum qarhun, idan miki ya same ku, faqad massal qauma qarhun mithluhu. Ai irin wannan mikin ya samu waɗancan ma. Ai an san miki, a yaran da aka haifa Abuja anya, sai an ce ciwo, yawwa wai ciwo. Eh, ai muna jan Hausa a garin nan iri-iri, Hausa iri-iri, yaran mu Hausa na nema ta ƙwace musu. Eh, miki shine ciwo.
Kamar ka ce rauni ko? To Allah ya ce in yamsaskum qarhun, idan rauni ya same ku, an ji maku rauni a fada, faqad massal qauma qarhun mithluhu. Irin wannan raunin ai su ma an ji masu. An sare ka, kai ma ka sara. An karya muku wasu mutane, kuma kun karya musu wasu. An kashe wasu, kuma kun kashe wasu. Allah ce kar ku yi rauni, a ci gaba da bugawa. Yawwa, faqad massal qauma qarhum mithluhu wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah ya ce waɗannan su ne kwanakin da muke juya su tsakanin mutane. Yau ku ne da nasara, gobe ku ne a ƙasa. Farkon zuwan manzan Allah, kafirai su ne a sama. Ba wulaƙancin da annabi bai gani ba a addinin nan, babu wanda ya fi ganin cin mutunci da wulaƙanci irin manzan Allah. Ruɓaɓɓe na kayan cikin raƙumi, ruɓaɓɓe yana wari yana ɗoyi. Annabi ya yi sujada, ka duba kayan cikin raƙumi kaya guda, kafiran nan suka yi talla-talla suka ɗora a bayan manzan Allah. Annabi ya kasa tashi. Su Abubakar fa suna tsaye fa, abin ya fi ƙarfinsu. Manya da suna tsaye, amma abin ya fi ƙarfinsu saboda rauni. Aka faɗa wa Fatima, ta zo ta sa ƙafa ta shura wannan abu daga bayan manzan Allah, ta watsar da shi, ta yi faɗa da waɗannan kafiran, saboda ita babanta ne, kuma kowa yana da haƙƙi ya ba baban shi kariya. Annabi ya ga wannan wulakancin. Aka kori annabi daga Makka. Annabi ya ce, ya ke garin Makka, wallahi ke nan ce garin da na fi so a zuciyata, ba dan mutane na sun kore ni daga cikin da ban fita ba. Annabi ya tafi Madina, ya haƙuri, ya isa Madina. Bayan ya isa Madina, addu'a da ya fara ya ce, ya Allah ka sa mana son garin Madina kamar yadda ka sa mana son garin Makka. Sai Allah ya sa mai son Madina. Shekara 10, aƙalla shekara ta kai 10, aka zo aka ci Makka da yaƙi. Allah ya mallaka wa annabi Makkan da aka kore shi. Sahabbai sun ga abubuwa, a zo a yi sulhu da annabi, sulhu na zalunci. Annabi ya ce ba komi, a karɓa. Lokacin da suke da ƙarfi, aka zo lokacin da annabi yake da ƙarfi, da runduna ta fara shigowa garin Makka ta sama, ta ƙasa, ta tudu, wasu a raƙuma, wasu a dawaki, ba a samu wanda zai iya fito na fito da annabi ba. Allah ta'ala ya kawo lokacin da za a ƙwace Makka. Annabi ya shigo ta dangas, shine inna fatahna laka fatahan mubina. Lokacin yayi, Allah ya ce mun ma buɗi, buɗi bayyanan ne. Lokacin da Allah yake gaya musu cewa za ku shiga garin Makka, ai
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم.
Barakallahu fikum. Allah ya yi musu alkawarin cewa za su shiga garin Makka. Annabi ya zo shiga Makka aka hana, suka ce a'a, Allah fa ya ce za mu shiga. Annabi ya ce Allah ya ce muku lalle sai bana, tunda bana an samu wani, mu je shekara mai zuwa mu dawo mu ga abin da Allah zai yi. Allah da ya ce la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina, za ku shiga cikin aminci, muhalliqina ru'usakum wa muqassirin, kuna masu yin aski da masu, za ku yi umara, za ku yi haji. Ana Allahu akbar, Allahu akbar, aka shiga. Ba wanda ya ga zai iya faɗa, duk da abin da aka yi wa annabi kamata ya yi suna shigowa Maka su rama cin mutuncin da aka yi musu iri-iri, an ƙwace dukiya, an ƙwace mata, an ƙwace, ba abin da ba a yi ba. Ana zuwa annabi ya ce duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba, mu addini mu ba na kashe mutane ba ne, wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya tsira, ku ƙyale shi. Wanda ya je gidan sarkin Maka Abu Sufyan, shi ma ku ɗaga masa. Kai wanda ya shiga gidansa ma ya rufe, ba ruwanmu da shi. Wanda kaɗai ya fuskance mu, ba a samu wanda ya ɗan gwada sa'a ba sai Ikrima ɗan Abu Jahal. Shi ne ya ɗauki wasu 'yan sojoji ya ce bari ya ɗan gwada sa'a. Annabi bai faɗa da shi ba, sai ya haɗa shi da Khalid ibn Walid. Cikin 'yan mintoci, 'yan sakanni, Khalid ya kakkaɓe shi.
Aka nemi ɗan kwamandan nasu aka rasa, kawai ɗan wani tsiraru ne ya tsere. Faɗan bai ma zama wani faɗan a faɗa ba, ba a ma san ana yi ba. Ya ɗan zo yana ɗan haushin shi a gefe, Annabi ya aika mai Khalid da wasu 'yan ɗaiɗaikun matasa, kawai sai aka nemi aka rasa. Shi kana an gama, Annabi ya karɓa Makka, sai muka zama mu ne super power. Tun daga nan ba a sake samun ƙarfi a kanmu ba, har aka zo aka yi dauloli, har daular Banu Umayya shekara ta 180 da wani abu, aka karɓi daular Banu Abbas, aka yi ta yi kafin daga baya aka zo aka karɓe a hannun muka koma mu ne ƙasa. Duk lokacin da muka bi Allah, sai Allah ya ba mu ƙarfi a bayan ƙasa. A duk lokacin da muka ƙi wa Allah biyayya, sai ya mai da mu ƙasƙantattu. Shi yasa Allah ya ce wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ard.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
La yastakhlifannahum. Wala yumakkinanna. Ya siffa su take? To tsaya nan ma ya isa. Wannan alkawari na Allah baya tashi. Allah ya ce wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi. Allah zai damƙa musu wannan ƙasa su zama su ne super power cikin ta, su ne masu ƙarfi. Kamar stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda ya damƙa ma waɗanda suka zo kafin su. Wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum. Kuma Allah zai ba su dama da ƙarfi a bayan ƙasa su yi addinin su yadda suke so, su yi shari'a su yadda suke so, wanda Allah ya yarda su yi. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Allah zai canja musu tsoron da suke cike koma aminci. Amma sai Allah ya ce suna da sharaɗi guda biyu. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Suna bauta min ni kadai, sannan ba su haɗa ni da wani. To kaje inda muka faɗi. Kaje kana bautar kabarin Tijani, wallahi baka cikin wannan aya. Kana bautar kabarin waye, baka cikin wannan aya. Ko kabarin wa ka bauta ma. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Allah baya son ka bauta mai, ka bauta ma wani kowaye. Shi ce ana agana shuraka mina shirk. Allah ya ce na wadatu daga shirkan masu shirka. Duk wanda ya bauta min wa ashraka fihi ma'i gairi, ya haɗa ni da wani a wurin bautar, taraktuhu wa shirkuhu. Allah ce zan bar shi da aikin shi, bana so. Allah in zaka bauta mai shi kadai zaka bauta mashi, kar ka haɗa shi da wani. Jama'a muna gane wannan? Shi kadai. Shi yasa wancan mutum da ya ce ya tuba wa Allah, bai tuba a wajen manzan Allah ba, amma ya tuba wurin wa? Wurin Allah. Annabi ya ce me yasa baka tuba wurina ba? A'a, sai ya ce arafal haqqa li ashabihi. Wannan mutum yana da imani, ya san haƙƙin masu haƙƙi, yana nufin Allah kenan. Duk wanda ya san haƙƙin bauta da tuba da neman gafara Allah kaɗai ake mawa, wannan ya san Allah. Jama'a muna gane wannan? Yanzu mun shirya mu yi aiki da wannan aya, mu karɓi wannan alƙawarin da Allah ya mana. Matuƙar ba za mu zama haka ba, to malam sai dai mu ga ana cutar da 'yan uwanmu a Falastinu. Ƙasashen musulmi ne suka kewaye Isra'ila. Isra'ila har yau ba su kai miliyan 10 ba, da dai suna 6 to 7 miliyan. Amma a ce maka ga Masar 100 million, ga Jordan, ga kaza ga kaza, amma suna kallo ana kashe 'yan uwansu. Har da azumin nan ana kai musu hari. Jiya ina kallo wata yarinya an kai harin bom, jina jina yadda bom ya mata jina jina, wani ya ɗauko ta, 'yan jarida suna ɗauka, ce yanzu wannan yarinya mai ta sani, mai laifinta? Baka san ba Yahude ba, ba su da imani. In dai jinin ba Yahude ne, yana iya kashe kowa da kowa don shi kaɗai rayu saboda tsabagen son zuciyarsa. Baka tambaya me yasa sauran ƙasashen musulmi suka kasa ba su taimako? Ba su iyawa, suna tsoron su taɓa su Amerika ta taso.
Ai 'ya'ya sun riga sun tafi, 'ya'ya masu zuciya. Ka je ka duba ɗaya daga cikin yaƙoƙa da aka yi, ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah. Arna dubun dubata ba a ganin ƙarshen su, su kuma kawai 'yan kaɗan ne. Sai wani ya ce mu aika wa sarkin musulmi Umar a ba mu ƙarin sojoji. Sai ce inna la nuqatilu bi iddatin wala bi adadin. Mu ba ma yaƙin maƙiyanmu don muna da yawa ko don muna da tattalin makami, wa inna ma nuqatiluhum li hadha ad-dini, muna yaƙar su ne don tabbatar da musulunci. Don haka za mu yaƙe su. Fa inna ma hiya ihdal husnayni, ai riba biyu ce yanzu gaban mu za mu samu in aka yi faɗa. Imman nasru, ko dai mu nasara akan su duk da ƙarancin mu, wa imma shahada, ko mu yi shahada. Ina asara take? Malam da aka goga faɗan su yan kaɗan sai da wancan suka gudu. In dai aikin Allah za ku yi kamar yadda muka ji Allah na ba da taimakon mala'iku, har yau Allah bai daina ba. Idan yau za mu yi faɗa ɗin za a samu taimakon mala'ikun Allah zai turo su. Ya zama dai faɗan dan Allah muke yi ba dan man fetur ba. Ba muna yin faɗa ba ne dan nema abin duniya, faɗa ne na dan addinin Allah. Amma faɗan man fetur ba kakkai tsammanin mala'ika ya zo, kai ma ɗan duniya ne kamar yadda wancan ke ɗan duniya. To idan 'yan duniya suna faɗa ba ruwan Allah, duniya ku ce ta haɗa ku faɗa. Amma in ana faɗa ne kan la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah, kan shi ake faɗa, to malam Allah zai turo mala'iku yawan da ake zato da yawan da ba tsammani su taimaka musulmi, ko ku gansu ko ba ku gansu ba, amma Allah zai yi haka. Yawwa, kar ka je ka tono mana faɗan man fetur, ko ka tono faɗan gona, ko faɗan fili, ko faɗan gari, duk wannan faɗa ne ba ruwan Allah, ko faɗan yare. A faɗan da ake Allah ya shiga shine faɗan la ilaha illallah. Idan zaluncin ya shiga sakamakon an zalunci mutane akan ƙasarsu, wannan manzan Allah ya yi bayani. Misali ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidu. Wani ne ya zo zai ƙwace dukiyarka sai ka hana mai, sai kuka yaƙi, ce to in ka an kashe ka kai shahada. Haka wa man qutila duna nafsihi, wanda aka kashe yana kare ransa, ko an kashe yana kare kaza, ko yana kare kaza. Ana gane wannan? Abin dai da kullum muke nema shine kada ya zama gayar kafirai ita ce gayar mu. Duniya ce gaban su, mu ma 'yan duniya ne. To wannan shine matsala. Kar mu zama iri ɗaya da su, mu mu zama addini shine mai shine gaban mu. Muna gane wannan ko? To Allah ya ba mu wannan iko. To don haka Allah ya ce yadda aka ji maku rauni aka ji musu rauni. Kwanaki ne muke juya tsakanin mutane. Wal ya'lam Allahu allazina amanu, dan Allah ya tantance masu imani, wa yattakhidha minkum shuhada, Allah ya riki shahidai. Wallahu la yuhibbu zalimi. Allah baya ƙauna azzalumai. Idan kai azzalumi ne to da kai ake, ko da kana zuwa tahajjud. An lura? Gara ka bar zalunci ka bar tahajjud. Ko da kana zuwa sallar dare iyakar imani, wallahi in kai azzalumi ne Allah bai son ka. Wallahu la yuhibbu zalimi. Hajji ko umara, a kai dai ka je exercise, wasa jini. Daga cikin sharuɗan zuwa aikin hajji fa ka tuba ga Allah. Duk wani laifin da kake ka tuba. Idan kana da bashi kana iya biya ka biya. Duk wasu hukuk da za ka yi tafiyan ne da babu tabbacin dawowa, ana son ka warware da kowa. Shi yasa wani zai je ya aikin haji ya dawo bai da zunubi ko ɗaya, kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Wani kuma yana jifan shaidan, shaidan yana ramawa. An lura? Misali nake gaya mana, yana shine shaidan ɗin. Saboda me? Kila kuɗin haram ne, ko kuma misali ƙasarsa ya sace naira biliyan 100, mutane sun shiga yunwa, ana ta mutuwa asibiti, kuɗin kuma na hannun shi, kuma ya sa wasu 'yan farfarun kaya, wa ya je aikin haji, shi ma cire hula. Ha haba malam, ka dawo ka ba mutane kuɗinsu, ya fi aikin haji. Ka biya mutane haƙƙinsu, ka ba mutane kuɗinsu, ya fi ka je aikin haji. Wani kuma ya je umara so 6 shekara, amma bai biya ma'aikatansa albashi ba. Hai subhanallahi. Ka duba batan basira, kai da baka biya albashi ba ka je umara, to me ka je yi? Eh? Bayan annabi ya ce idan ma'aikaci ya gama aiki a biya shi haƙƙinsa kabala an ya ji faraquhu, kafin zufansa ya bushe. Amma ka je ka biya kuɗi ka tafi umara, wani sai ya kashe miliyan 10 fa umara. Amma ga ma'aikatansa mai 80,000, mai 100,000, mai 60,000, ya ɗan rarraba masu su samu su sai abincin yau ma suke nema, sai ce wai a jira ya dawo umara. Wato za ma ka dawo kenan. Kaga.
Duk wannan ganganci ne ga Ubangiji, kana ma da tabbacin zaka dawo. Don haka su jira su da iyalansu daina cin abinci sai ka dawo umara, ko a ce bil'ahara sai ka dawo yawo. Duk wannan abin da kake gani, wallahu la yuhibbu zalimi. Kai malam, malam, Allah ya sa mu gyara. Wali yumahhis Allahu alladhina amanu, domin Allah ya tankaɗe, ya tace, ya zazzage masu imani. Wanda ya sauka ƙasar rariya da shi za a yi, wanda ta riƙe dama ba ɗan gidan ba ne, ba za a da shi ba. Ana ganewa? Domin Allah ya tankaɗe, ba wai duk an zo masallaci ba an taru, ba wai duk an ce an yi imani ba, a'a, sai Allah ya yi tankaɗe da me? Da rairaya. A ware na Allah, a ware na shaidan, a sai Allah ya tankaɗe. Wali yumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin, kuma Allah ya shafe waɗanda suke kafirai. To kaji Allah shine zai yi wannan. Sai Allah ta'ala ce am hasibitum an tadkhulul jannata, kuna tsammanin kawai ku shige aljanna sakaka lahiya lahiya, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu sabirin. Tun Allah bai tantance waɗanda suka yi jihadi a cikin ku ba da waɗanda suke masu haƙuri. Duk wanda kaga ya je yaƙi fa haƙuri ne. Ko sojojin mu a yau, duk wanda kaga ya shiga soja, wallahi sadaukarwa sacrifice ne, shi ma yana son jin daɗi. Mu riƙa yi wa sojojin mu addu'a. Ana ganewa? Malam, ka je ka ga inda soja ke kwana a daji, sai mutum ya yi shimfiɗa, ya sa bargo kaɗai, ya kwanta da kayan soja, kwanciyar ma bai jin daɗinta tunda duk ƙulalai ne a jikin shi, ya samu ya rintsa, ya runguma bindiga. Kana taɓa bindigan na ashe rabin bacci yake zai tashi. Ka je ka ga soja yana bacci, ka ɗan taɓa bindiga shaka, kana taɓa ta yana tashi, domin zuciyar shi ba ta wajen bacci, tana wajen wa wannan bindiga. Ba ƙaramin sadaukarwa suke ba. Haka wani zai shekara 2, wani shekara 3, wani wata kaza baya gidansa. Muna roƙon Allah sojojinmu Allah ka yi musu albarka, Allah ka ba su ainihin haƙuri da sadaukarwa. Duk waɗanda ka gani sun fita filin daga ko kwastam ne a bakin daga, malam sadaukarwa ce. Idan ba sadaukarwa hakan bai yiwuwa. Dalilin aikinsu ne ya sa mu muke bacci. Kai in ka san za a kawo hari za ka yi bacci, baccin ma zai zo ne? Amma saboda wasu bayan Allah sun sadaukar da ransu, wasu na filin jirgi, wasu na filin kwale-kwale jirgin ruwa, wasu na land abin nan boda ko na ƙasa, duka wai don ka yi bacci. Sai kuma wani ya zo yana ɗaukar dutse yana jifan su. Mutum ya dawo daga boda ya wahala, an yi yaƙi ya sha da ƙyar, ka zo kana ɗaukar dutse kana jefa mai kana Allahu akbar. Ko Ƙur'ani ka sauke sai ya casa ka, wallahi wallahi ba zai ƙyale ka ba. Kana ce mai ɗagutu bayan ya je ya wahala akan tsare ka da tsare rayuwarka. Ai dan ya tsare ka ne ka samu dama kake zagin shi kana ɗagutu. Da ya bari an shigo ta boda an casa ka, za kai da shi a gane waye ɗagutun. Duk wannan renin wayo ne. Dole mu zama muna wa shugabanni addu'a, wannan wajibi ne, musulunci ya zo da shi. Allah ka ba su nasara. Shugabannin ƙasa Allah ka ba su iko su yi daidai, inda suka saci kuɗi kuma mu gaya musu, yawwa a dawo da kuɗin mutane. Shi kuma wannan babin shi daban, amma addu'a suna da haƙƙi musu addu'a Allah ya sa su yi nasara. Yawwa, in kuma ka gane karatun ba, ka je ka hau jirgin sama ka riƙa ce pilot Allah ya sa ka kife, ka ce mu pilot addu'a Allah ya sa ka kife, ka ga ya kife banda kai pilot, kana mai addu'a pilot Allah ya sa ka kife, Allah ya sa ka kife, Allah ya sa ka sauka lafiya. Kuma da ya tashi ya kife din kana ciki, sai mu ga ya za a yi. Iya nashi ne zai kife ko hada kai? Bai yiwuwa, wannan batan basira ne. Baka cewa shugabanni Allah tsine musu, ba haka. Allah ka gyara zuciyarmu. To don haka Allah ta'ala tun Allah bai san masu imani ba sannan ya gane masu haƙuri, dole sai an samu wanda za su yi haƙuri. Walaƙad kuntum tamannawna al-mauta, Allah ce da kuna fatan mutuwa ne, kuna burin mutuwa, min qabli an talqahu, kafin ku haɗu da mutuwa, kafin a je yaƙi da kuna ai ayi din faɗa kaza kaza ko duk ɗan cika baki idan aka zo faɗan zaga ya tsere. Wani lokaci nan Abuja da aka yi karan batta da sojoji da 'yan shi'a, sai ga 'yan shi'a gidajen matan aure suna faɗawa gidan matan aure, suna sa kayan mata, ana taimaka musu, suna kayan mata a taimake su ya samu ya fita da rigar mace da hijabi.
Ya samu a samu ya dai samu ya tsira da ran shi. Makaryacin banza kai. Ana ganewa? Gidajen matan aure haka za ga dan Shi'a ya zo karce da Allah ina ne hanyar tasha, wai ka nuna mai da zai hau mota kuma ashe zuwa yi. Wani gari ya waye an kawo wasu jina-jina, ga su nan an sassare su, wani an harbe shi, wani an yi kaza, wani mai wauta, wani mai mota za a ɗauke shi a mota ya kai su garin su a yi musu treatment. Tunda ana bi wurare asibiti, duk inda aga mutum na jinya, in dai harbi ne, jami'an tsaro su kama shi. Sai shi kuma ya zuba su a motarsa. Kuma mun zo za mu mota a tasha ana ciniki. Na ce mishi, kai amma kana da hankali a cikin kwakwalwarka ko baka da shi? To ka je next checkpoint na gaba, za ka yi 'yan sanda bayani me ya harbi wa'yan nan, za ka yi bayani. In an je ka ce baka cikin su. Ya ce kuma gaskiya ne fa. Na ce a'a, tukuna sai ka shiga hannu. Waɗannan mutane ka rabu da su in kana son kanka da arziki. Yan iskan gari ne kuran aka harbe. In za su mutu su mutu, ko su yi wa kansu treatment. Ku zo kuna tada mutane hankali a babban birni. Yan jarida suna ɗauka ana buga ma a CNN, waga ya can sakatariyar Najeriya ta ɗau wuta saboda an samu 'yan iskan gari. Ba dama mu zanna lahiya. Suna burin mutuwa, suna ganin su ne marasa kunya. Sai ga su a ƙarƙashin gadon matan aure. Ƙato ya faɗa gidan matan aure ko sallama babu, ya ji wuta. Maƙaryaci, ba shahada kake nema ba kuma kana gudun shahada. Kai da kace ko wane ne sai kun yi shahada, ba haka suke faɗa ba? Ko wane ne sai mun yi shahada, ƙarya suke. Da sun ji wuta za ka neme su ka rasa. Ana so ƙasa ta zauna lafiya. Muna ganewa? Allah ta'ala ya ce wa laqad kuntum tamannawna al-mauta, da buri kuke ai faɗa kafin ku ga yaƙin, kafin ku ga bala'in. Sai Allah ya ce faqad ra'aytumuhu, yanzu kun ga mutuwa kuru-kuru, ai kun gani. Wa antum tanzuru, idan ku yana gani. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce la tatamannau liqa al'adu, Annabi ya ce kada ku yi fatan yaƙi. Wa sallallahu lafiya, ku roki Allah ta'ala ya tsare ku a zauna lafiya. Babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Mu mun ga arzikin zaman lafiya. Duk ranar da aka ce ma 'yan Shi'a sun fito fitina, in suka yi wurin Wuse Market, ran nan kasuwar mutane ta tsaya. Wani kuma sai ya yi da ya kai abinci gidansa, wani sai ya buɗe rumfa ne gidansa za a ci. Ran nan rumfa ta tsaya, sai dai a rufe kasuwa. Wannan ba zalunci ba ne? Ran da suka ga dama sai su haifar da a kulle hanyoyi a garin nan. Babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Duk mutumin da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, shi ma ko baya rintsa ba. Ana ganewa? Don haka ba ma tare da duk wata ƙungiya ko wasu mutane da za su haifar da tashin hankali a Najeriya, wallahi ba mu tare da su. Abin da muke so, ƙasarmu ta zauna lafiya, a tashi lafiya a kwana lafiya, a tashi lafiya a wuni lafiya, a kwana lafiya. Wannan shine burinmu. Soja ya huta, ɗan sanda ya huta, kuɗin da za a kashe a tsaro a sa mana su a wani aikin. Ka je ka duba tiriliyan nawa aka ware a tsaro. Idan da babu matsalar tsaron za a ware wannan kuɗin? Ai da aiki za a mana da shi ko? Tashin hankali ba alkhairi ba ne. Duk mutumin da yake ziga ka ai tashin hankali, shi ya shiga gaba ya je. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Akwai wata baiwa Allah da take roƙon addu'a musamman, ta ce don Allah a gaya wa mutane a yi mata addu'a, tana neman 'yan uwa su taya ta da addu'a. So muna roƙon Allah ta'ala ya biya mata buƙatar ta na alkhairi. Abinda take da shi na buƙata na alkhairi Allah ya biya mata. Tunda na ga ta nace wurin addu'a, ashe babbar bariya ce. Ka san bare bari da son addu'a. A ƙwarai wannan haka yake, sun san valu na addu'a. To wata baiwa Allah ce babbar bariya, ana ganewa? Yawwa, to shine tana neman yan uwa sa ta addu'a. Muna roƙon Allah ya biya mata bukatu na alkhairi. Allah ya biya mata bukatu na alkhairi. Mu ma bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Za mu tsaya wannan gaba, idan Allah ya kai mu gobe sai mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.